Na karantarwar tana da kala-kala. Wani za ga ya ɗau usulubi na zafi, wani ya ɗau usulubi na sanyi, wani kuma ya dinga sirkawa. Kamar yadda mai ishirin ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi alaihi salatu wasallam ya jagoranci jama'a da sauƙaƙawa lokacin da ya kamata a yi sauƙi, da kuma zafafa lokacin da ya kamata a yi zafi. Saboda haka lokacin da aka fara ƙaddamar da shari'a yau shekara 20, daga lokacin ne aka fara jin mu a kafafen yaɗa labarai. Amma kafin wannan lokaci sai dai majalisosinmu da masallatanmu da makarantunmu. Amma shekara ta 2000 da aka ƙaddamar da maganar shari'a a Zamfara, daga lokacin ne muka ce lalle muna buƙatar irin wannan shari'a a jihohin arewacin Najeriya. An je kotu ta ɗaya, kotu ta biyu, har kotu ta uku, wanda aka tabbatar da cewa ci gaba da aiwatar da tsarin shari'ar musulunci a inda ake buƙata bai saɓawa dokokin ƙasa ba, bai saɓa dokar ƙasa ba. Shi yasa Kano da jihohi 12 suka karɓi wannan tsari na addinin musulunci. Aka yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Isa Waziri da manyan malaman jihar Kano, aka rubuta kundi da lauyoyi da masana, aka ƙaddamar da hukumomi guda huɗu. Akwai hukumar zakka, akwai hukumar shari'a, akwai hukumar Hisba, akwai kuma hukumar shura. Wanda a lokacin Hisba ɗin aka ba Dr. Aminuddin Abubakar ya jagorance ta a matsayin kwamiti na mutum 200 da kusan 50. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya ga amfanin Hisba ɗin nan, sai ya sa aka buɗe ta a dukkan ƙananan hukumomi 44. Aka ɗauki 'yan Hisba 10,000 waɗanda suka fara aiwatar da aikin Hisba. Daga nan kuma da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo 2011, shi ma ya ƙara haɓaka Hisba ɗin. Lokacin da kuma Ganduje ya zo, shi ma haka dai Hisba ɗin na yau shekara 20, har lokacin da Abba ya zo yanzu ana tafiya dai Hisba tana nan da adadin ma'aikatanta, sai dai 'yan matsaloli ake samu na siyasa, a ce ɗan Hisba ya yi kaza a dakatar da shi, ko ya yi kaza a kore shi, ko ya ɓangare kaza a yi kaza. Wannan shine abin da ba zai fasa ba tunda dukkan hukumomi ma ana mata haka.
To malam, tunda wannan tafiya ta yi tafiya, tsawon wannan lokaci wanda ya san aikin Hisba ko ya fahimce ta ya sani, wanda bai sani ba har yanzu zaman yana jin Hisba tana aiki amma bai san aikinta ba. Wani ƙadami za a samu na fahimta tsakanin Hisba da hukumomi, misali tunda siyasa ce, shi ɗan siyasa ya yi yaƙin neman zaɓe gari gari, irin mutanen da kuke yaƙa saboda sun saɓa ƙa'ida ta addinin musulunci kusan su ne shigen gaba a harka irin ta siyasa. Ta yaya za a fahimce ku, ta kuma ya za a samu maslaha gudun tashin tashina irin waɗannan?
To da farko dai ita Hisba aikinta guda uku ne. Umarni da kyakkyawan aiki wanda ya fito fili ba a yi. Mummunan aiki wanda i bayyana. Ana sa kalman bayyana ne saboda in mutum yana yin abu a ɓoye ba ruwan Hisba da shi, wannan tsakaninsa da Allah ne. Mutumin da ya zo ya kulle gida, ya kulle ɗaki, ya shiga ɗaki, yake aikata wani abu, ba ruwan Hisba da sai ta je ta karye, ta leƙa ko ta gano me yake yi. Amma idan abu ya zama a fili, ya zama koyarwa.
An bayyana.
An bayyana. Har jama'a suka yi fara kuka, mutanen unguwa, cewa ana kaza a gurin nan. To kaga ya bayyana, in ya bayyana kuma wani ma zai ɗauka yayi, daga nan sai kaga gari ya game da matsaloli. To sannan na uku kuma sasanta tsakanin jama'a. Abin da ya sa aka fi samun, inda aka fi samun matsala a Hisba, tunda aiki uku Hisba take. Umarni da kyakkyawa ta hanyar amfani da hannu, da umarni da kyakkyawa ta hanyar amfani da baki, da umarni da kyakkyawa ta hanyar ƙin abu a zuciya. To ita Hisba tana da doka da ta bata dama ta yi da hannu. A wajen yi da hannun nan, kamar yadda ka faɗa, abin da aka fi samun cikas a gurinsa shine waɗanda suke bayyana ta'asa a fili. Cikin masu bayyana ta'asan nan za ka ga akwai 'yan siyasa, ko dai su zama waɗanda suke da gwamnati ne, ko kuma waɗanda aka karɓi gwamnati a hannunsu ne. To kowa ka taɓa a ciki akwai matsala. Idan ka taɓa mai gwamnati zai ce ai gwamnatinsu ce. In ka taɓa wanda bai da gwamnati zai ce ai siyasa ce ta sa aka taɓa shi, ba a taɓa wani ba. Kuma a cikin ayyukanmu za ka ga abin da muka fuskantar ƙalubale shine in ka taɓa wani sai a ce ai bai sai taɓa wani ba. Da wani ne ai bai sai taɓa shi ba. To kuma da muka zo muka gaya musu cewa ni na yi kwamandan Hisba shekara 8 a baya. Lokacin Kwankwaso na yi shekara 4, lokacin Ganduje na yi shekara 4. Kuma yanzu ma Abba ya sake jawo ni. Saboda haka kuma kowa a takardarsa abin da yake rubuta mun, ka duba leta ta appointment, malam kana da jajircewa a tsaya aikin nan saboda Allah. To shi kuma an ce saboda Allah, ba magana tutar jam'iyya, ba magana kabilanci, Ba maganar wani da wani, kamata a ce kowa ya shiga ƙarƙashin wannan. Kuma waɗanda suke da gwamnati su ya kamata a ce ma sun fi kiyaye dokan Hizba, domin kada a ce Hizban ta lalace a tsakaninsu. Kamar misali, gwamna ko mataimakinsa ko wasu majami'an gwamnati sa iya cewa duk wanda ya san yana tare da mu, mu muka kafa Hizban nan, a ƙarƙashin mu za ta yi aiki. To da Allah ya girmama Hizba, ya kiyaye dokokinta, kada kuma ya yi abin da
ya damu da ita.
Yawwa, zai haɗa mu da ita. To kaga da ana in aka irin wannan zai taimaka mana cewa kuma a ce ba sani ba sabo, duk wanda ya karya dokokin Hizba, tunda ita Hizba ba ta da kotu. Hizba ba ta da doka ta yi me za ta yi maka. Abinda Hizba take kawai ita wasiɗa ce. Mun duba cikin usulubin mu cewa an ce immoral act, duk wani abu na baɗala a fili ko da baki ko a aikace. In mun ga ana yi, mu yi nasiha a matakin farko, mu kira masu yi, mu yi musu nasiha. In ba su je nasiha ba, mu yi musu barazana. In sun ƙi, mu nemi court order, mu je mu kama su, mu kai su kotu, mu karanta mu alƙali, mu ba shi hujjoji cewa mun same su suna yin kaza. Ya rage kuma na alƙali ya gamsu da hujjojin Hizba ya musu hukunci, ko kuma bai gamsu da hujjojin Hizba ba ya sake su.
To duk wani yunƙuri kenan da su masu gwamnati za su yi a siyasance, suna ganin kamar an saɓa wa siyasa ko an saɓa alkawari na siyasa na zaɓe a aikin Hizba a wajen mu'amalar tafi da aikin ku, kamar ya saɓa wa takardun farko na da ake baka ma na baka aikin ka yi shi tsakaninka da Allah.
To kaga duk wanda ya baka takarda ya ce zo ka yi min aiki tsakani da Allah, kuma zo ka tsare doka don samun kyakkyawar tarbiyya a tsakanin al'umma. Ai kaga ba zai ce maka banda ɗan jam'iyyata ko banda ɗana ko banda ni ko banda kai ko banda kaza. In Hizba shaida ne, an kamo mutane da suke da alaƙa da ni, amma na kau da kai aka ɗaure su. Har ma 'yan jarida mutanen ku da suka aka yi musu gulma cewa yau an kamo wani na kusa da malam, ku zo mu gaya zai yi. Da na zo kawai gaba ɗaya ma na nuna ma ban ma san shi ba. Yayi ta ƙoƙarin ya nuna ai ga alaƙar mu, na ce a'a, ai a wajen aiki ba alaƙa. Aka caje shi, aka tura shi kotu, alƙali ya masa tara ko ɗauri, ya zaɓi tara ya biya ya tafiyarsa. To kaga wannan shi ke nuna mana cewa in ana kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku, doka ba ta aiki akan wasu sai akan wasu.
Kan waɗansu.
Wata mata ce kyakkyawa ta yiwo sata, sai aka biyo ta kan Usama. Aka ce wannan mata kyakkyawa, 'yar dangi, 'yar jama'a, in aka yanke mata hannu an kunyata jama'arta, kuma ga ta ɓarauniya. Sai aka ce to wa Annabi sallallahu alaihi zai ji magana? Sai aka ce abu ta kan Usama. Usama mahaifinsa da mahaifiyarsa duk a gidan Annabi sallallahu alaihi suka taso. Babansa shine Zaidu bin Haritha, babarsa ita ce Ummu Ayman Albarkatul Habashiyya. Haka aka biyo ta kansa, kuma gashi matashi ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manyan gari suna neman alfarma, wannan yarinya ka a hukunta ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, ya ce yanzu iya dokar Allah za a wa haka? Ya ce Eh, a nemi alfarma akan dokar Allah.
Neman alfarma.
Dokar Allah tafi ƙarfin wani, a ware wani mara ƙarfi a hukunta shi, mai ƙarfi a ƙyale shi. Sai ce a kawo mumbari. Ya hau mumbari ya ce musu, ya ku jama'a, ku shina abin da Allah ya sa ya halakar da Banu Isra'ila, idan babban mutum ko mai matsayi ko mai mukami ko ɗan wane ya karya doka sai a ƙyale shi, idan mara ƙarfi kuma ya karya doka sai a hukunta shi. Ce dalilin da sa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku kenan. Ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ko faɗi ma ‘yata ta ciki na aka kama ta da laifi sai na hukunta ta. Aka ce a ji a kawo wannan mata a yi mata hukunci. Wannan hadisi har ma Yahuda da suka ji labari suka ce to wannan shi ya tsaye da duniya, dalilin tsayuwar duniya kenan ta koma daidai.
Da tun ta rikice.
Da tuni ta rikice. So haka kaga aikin mu na farko, mu da aka sami aikin da mu da 'yan Hizba. Na biyu alƙalai. Shi za ga a satin nan na kai ma a Grand Kadi ziyara cewa aikin Hizba ba zai tabbata ba sai idan mun samu haɗin kai daga shari'a. Domin mu kamowa muke yi, muka kamo muka zo ba a yi abin da ya kamata ba, to kaga ba a yi daidai ba. Haka nan ko muna neman lauyoyi na gwamnati, tunda aikin gwamnati muke, su za su ba mu lauyoyi. Idan ba su ba mu lauyoyi masu ƙwari ba, masu kishi ba, to muna kallo wata shari'ar za mu kawo ta a zo a lalata ta.
Za ta kawo gare ku.
Sannan kuma da 'yan sanda ma da SS, duka waɗannan mun yi zama da su da sauran jami'an tsaro. Kaga wani operation ɗin na ƙwaya ne, sai mun haɗa da NDLEA. Wani na ƙananan yara ne da ake satowa, kamar ana ta yin trailer na 'ya'yan mutane ana gudu da su daga Kano. Wata ƙwaya ce ake shigowa da ita Kano, sai mun haɗa da NDLEA. Wani sata ƙananan yara ne, sai mun haɗa da NAPTIP. Wani kuma gurare ne masu hatsari, sai mun haɗa da police ko civil defense, tunda su a dokarsu suna riƙe bindiga, amma mu a dokar mu ta Hizba gora kawai aka yadda mu riƙe. Ko da ko waɗanda suka yi kanmu sun riƙe takubba da adduna da gariyo, mu a dokar mu ce aka yi duk abin da yake aman wuta kada mu riƙe.
Gora iya riƙe ne ko kwa iya kai hari don kare kai?
Dole kai, ai duk ma'aikacin gwamnati, duk mai law enforcement ya kare kansa.
To malam, wani abu da kake bayani na gundarin yadda aikin Hizba yake ciki. 'Yan tija da aka samu kwanan nan ta sanya an fara tunani iri-iri. Hatta yadda kuke aikin an kawo shakkun cewa ba daidai ba ne. Although dai bayanai na malamai kuma sun fito da wasu bayanai da suke nuna babu wani laifi da Hizba ta yi. To har yanzu ba ku fita daga zargi ba wajen kai hari. An ce ba ko ina kuke kaiwa ba, akwai manya-manyan gurare na baɗala waɗanda ko harin wajen ba a kaiwa.
Kamar ina?
Kamar hotel-hotel manya-manya suna shagalin su ba Ba kwa kula.
Faɗi sunansa ai.
A in an kira, in muka kira suna malam, ai mun shiga rigima kuma ta shari'a.
Yawwa. To abin da ake shi ne, shi hotel dama ba ma kai hari hotel kwata-kwata. Abin da muke cewa mutane, ku ba mu No, a'a, ba wai no go area ba ne, ka san komai da tsari.
Shi no go area ne.
Shi in Hizba za ta yi operation, matakai biyar take bi. Idan ba wani ne ya gaya mana ana kaza a guri kaza, mu ba ma zuwa.
Ko me za a yi?
Ko me za a yi, in dai mutanen area ba su kawo mana complaint. Wannan takardar tasu ta farko ita ce step na farko, cewa abin ashe har ya fito fili kuma ya damu mutane. Amma idan mutane suka yi shiru ana barna unguwarsu ko a yankinsu, ko sun sani suka yi shiru, to Hizba ta yaya za ta sani? Tunda an ce sai ya bayyana. Shi kuma hotel in ka je, me za ka tambaya a hotel? Shi operation a hotel hatsarinsa sai ka bincika abubuwa wajen guda huɗu. Na farko shine hotel ɗin nan yana Kano. Na biyu, a ina ake ɓarnar? A ɗakuna ake yi ko hotel ɗin ne ya aje mutane da mata da giya yake siyarwa a waje? Idan mutum ya zo ya kama ɗaki, ya taho da mace ya zo ya kama ɗaki, ai ba za ka zo ka ƙwanƙwasa masa ka ce me kake yi ba. Shi yasa muka yanzu zama da masu hotel cewa muna so ku ba mu information guda biyu wanda zai taimaka mana mu daƙile ɓarnar da ake a cikin hotel. Na farko shine duk wanda ya zo hotel ɗin nan a dinga ɗaukan information ɗinsa. Duk sanda kai ka sani in ka je ka Abuja ko Saudiya, sai an karɓi passport ɗinka, an yi photocopy, an san wa aka ba ɗakin nan. Wannan zai kiyaye ɓarayi, zai kiyaye maɓarnata su san ana ba da wannan information ɗin. Sannan na biyu, tunda an hana karuwanci a Kano, doka ce, ba Hizba ta yi dokar nan, majalisa ce ta yi. Sai da giya da shanta a fili doka ce. A fili ka zo ka kasa giya kana siyarwa doka ce, gwamnatin jihar Kano ta hana. To saboda haka idan muka zo, abin da za mu duba shine mu duba table ɗin waɗannan hotel-hotel. Akwai giya a fili? Sannan ko mu duba akwai karuwai da suka yi dandazo a gefe ake zuwa ake ɗaukan su. In ba waɗannan guda biyu, to ba yadda za mu ce ana yin wani abu a hotel ɗin nan. Dalilin mutum ya taho da mace tayo lulluɓi, ya zo ya kama ɗaki ya shiga da ita, ta kaka za ka gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Da haka muka ce in abu ya kai gaba za mu iya yin irin form ɗin nan da ake a Saudiya. Ai kaga har Saudiya ana zuwa a yi ɓarna, ya tafi da matar da ba tasa ba ya je ya ɓarna a hotel. Amma kaga ba hotel ɗin ba ne ya ba da dama a yi, sai dai mutum ya yi a ɓoye. Don aka ba da form ka cike cewa wannan matata ce, na tabbatar matata ce, mutum ya rubuta. To kaga wannan in kaga mun yi operation a hotel, sai idan mun samu labari ɗaki mai lamba kaza ana kai 'yan mata ko ana kai ƙananan yara ana lalata su, muka samu wannan information, to daga nan sai mu nemi court order, mu nemi search warrant da zai ba mu dama mu je mu tabbatar da akwai wannan. Amma in ba haka ba, haka hotel bai bayyana giya ba, bai bayyana karuwanci ba, ta kaka za mu gane ana barna?
Malam, idan ka duba wani abin da ka faɗa, akwai guraren da suke ƙoƙarin tabbatar da wannan abin saboda kiyaye sharaɗi na shari'a. Amma yawanci ma ba a san su ba. In mutum ya zo da mace, za a ce ka tabbatar cewa matarka ce ko ka Ko ka rantse ko ka tabbatar musu, ba fa takarda su nema ko na abu ba, amma dai suna ƙoƙarin kiyaye wannan sharaɗin.
Amma da baki.
Kuna da aka irin waɗannan kuma kun san su, kuma kamata Hisba irin waɗannan a daga ba su lambar da za ta nuna a sun taimaka wajen tabbatar.
Kwanan nan ma akwai hotel guda biyu da muka ba su, muka gayyace su Hisba. Ɗaya sun fito da wannan tsarin, har ma sun kawo mana na wata 2. Duk wanda ya sauka hotel ɗin nan, har ma sun yi fushi sun daina zuwa hotel ɗin, suka ce mu ba ruwanmu da kwastoma sun ragu, sun ce wai ya za mu cinka musu sai sun bayar da ID card ɗinsu ko national ID card ko national abin nan na katin zaɓe ko passport. Yaushe aka sa wannan doka a Kano? Suka ce ai ana musulunci a Kano, muna son mu ɗauki information na waɗanda zai zo. Kuma idan mutum ya zo da mace, za su duba ƙananan yara waɗanda suke under 18. Suka ga an zo da ƙananan yara, sai sun tambayi mutum ya za ka zo hotel da ƙananan yara. Sannan 11n nan da aka ce in suka ga 11 ta yi, za su sallami kowa wajen cin abinci. To waɗannan mun samo 'yan ɗaiɗaiku ba su da yawa, ko muna nan sha Allahu za mu ƙaddamar da sunayensu ga mai girma gwamna cewa waɗannan suna bin doka, suna kiyaye, ba sa bari ana yin lalata a gurarensu. Sannan akwai wasu ko masu manyan hotel, kamar ni ana kira wani mai babban hotel, na ce masa mun samu labari, dan yadda suke ɗauka information ma muna ɗauka. Wata za mu je mai gadi za mu sama ko mai shara a hotel ɗin, mu ce masa to kai ka zama ɗan Hisba, da Allah da kaga ana yin kaza a gurin ka sanar da mu. To ta nan sai kaga an sanar da mu. Na kira shi na ce ana fa zuwa ana sai da giya a hotel ɗin. Ya ce a ba ma sai da giya, sai dai wanda ya zo da ita ba mu hana shi ya shiga da ita.
Sun yi wa ƙafa baya.
Ya ce amma mu wai mu siyar maka ko kai oda a kama babu, amma in ka zo da abaka a jaka, wannan dai in gaya ma gaskiya malam, mutum ya zo da abarsa a jaka ba za mu ce ka fita da ita ba, amma mu ba za mu siyo maka ba, za mu siyan maka ba, ko za mu yi maka oda ba. Yace in wannan ya karya doka to wannan sai kuma. Sannan masu zuwan nan mafiya da giyan nan turawa ne, su suke zuwa da abarsu a mota, ba wai kanti suka je suka siyo ba. Muka ce to za mu tambayi lauyoyin su ƙara duba mana doka cewa yaya al'amarin yake. To kaga irin waɗannan abubuwa wata muna neman information su da kuma su hotel ɗin ba ƙarƙashin Hisba suke ba, suna da ƙungiyar su ta masu hotels, sannan kuma suna ƙarshen tourism and abin nan ne. Sai mun kirawo waɗancan mun zo mun yi meeting da su akan yadda hotel ɗin nan za a daina zuwa da ƙananan yara wajen cakuɗan wanka da ake da maza da mata, da wuce ƙarfe 11 ana bidiri da bireɗe da wasu abubuwa da suka saɓa wa doka wanda wani zai iya koya. Duk muna ta ƙoƙari da tare da hukumomin da suka sha. In ka kula babu wani abu da yake ƙarƙashin Hisba in ba Hisba ba. Misali masu fina-finai gaba ɗaya suna ƙarƙashin censorship board, masu gidajen gala da masu gidajen kaza suna ƙarƙashin tourism da hotel, waɗannan suna ƙarƙashin culture and kaza, wannan ƙarƙashin women and sport. So waɗannan hukumomin wasu kuma suna ga ai gwamnati tana samun kuɗi ta hanyar waɗannan abubuwan da ake yi. Idan Hisba ta zo ta hana, kamar ta hana wa Hisba, ta hana wa gwamnati samun kuɗin shiga. Kuma muna gaya musu da gwamnati ta samu kuɗin shiga ta hanyar saɓawa Allah, Allah ya fushi da ita, ƙara a ce waɗannan abubuwan an hana su. Kamar yadda jihohi da yawa sun hana gidajen galan nan saboda ba wai dan kaɗe-kaɗen da ake ko raye-raye, a'a, dan kai ƙananan yara da ake ana lalata musu tarbiyya.
To malam, wannan magana ta kawo mu wata gaɓa ta batun haƙƙin mutane waɗanda suke tare da mu amma ba addinin mu ɗaya ba. Wataƙila baƙi, kamar yadda ka ce bature zai zo hotel, shi rayuwarsa da tsarkinsa bai kai na mizanin mu ba ta fuskar addini. Ana kun yi kamen 'yan giya, an sake cewa a'a 'yan wasu addini ma kuka kama. Waɗannan ƙa'idoji, ina mafita ga Hisba? Me ya kamata a yi domin a daina kallon ko ta taka dokokin diflomasiyya ko kuwa ba a yi baƙo kara ba? Ina ne mafita gare ku?
Wato shi yasa Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ku iya. Shi dokokin ƙasa sun haɗu da ku dokokin jiha, kuma sun haɗu da na addini. Da aka tashi yin dokar karuwanci da shan giya a Kano, ba a ce kawai musulmi ta shafa ba, ca aka yi jihar gaba ɗaya. Jihar Kano gabaki ɗaya an hana sai da giya da sarrafa ta da yin kamfaninta da lasin da ba ta lasin, duk wani abu da za a yi na giya a Kano a cikin dokar ca aka yi an hana. Bayyana karuwanci, mace ta kama ɗaki ta ce ni karuwa ce, ko musulma ce ko ba musulma ba ce, an hana a Kano. Amma kaga wannan bai hana ana shan giya ba, bai hana ana karuwanci ba. Abinda aka hana mayar da shi ya zama kasuwanci. Giya ta zama kasuwanci, ana sana'ata, ana sai da ita a fili.
Ko karuwanci ana yin sa ana sai da shi a fili. Amma yi a ɓoye ba Hizba bata sani ba, wannan tsakanin mutum ne da Allah. So idan wanda ba musulmi ba ya shigo Kano, kamata ya su hotel ɗin su gaya masa dokokin musulunci. Sai ya zo ya sawo giyarsa a ɓoye. Ba wanda ya gani, shiga ya je sha a ɗaki, waye na ruwan wani da shi? Amma da ya fito da ita wani ya gani, ai yayi talla, wani zai ce a ai waɗannan ma ba musulmi ba ne, gashi an bar su na shan giya. A'a, shi wanda ba musulmi ba zai sha giya, amma ya sha giyarsa yadda ya ga dama a ɓoye. Amma ba zai zo ya bayyana ta a fili cewa ga giya, saboda shi ba musulmi ba ne ya fito fili a jihar Kano yana kwankwaɗa giya a fili. Amma ya shiga ya ɓoye ya sha a barsa, ba wanda ta shafa sai shi.
Kamar yanzu da azumi, masu cin abinci da rana akan hanya. Sai dai kuma addini ya raba su, ba addinin mu suke ba.
Yanzu kaga abin da muke yi yanzu, su ma kansu ai ba a ce su bayyana cin abinci a fili ba. Dan mutum ba musulmi ba ne, ai kaga baya azumi ba ma ya sallah. Ko ba a ce ya sallah ba a ce ya azumi ba, in ya ga dama ya imani da Allah ko kai ya rage nasa. Amma in ya fito fili a cikin Kano yana tafiya a hanya yana cin abinci, izgili ne da tsokana.
Ya ci zarafi.
Ya ci zarafi. Ka gani? Amma sai muka ce to, da aka zo aka kamo mutanen nan da yawa aka zo da su, me yasa ba ku azumi? Waɗanda suka ce mun ba musulmi ba ne, ku ce to ku tashi ku tafi. Ba ku sallah, su ce to ku tashi ku tafi, dan Allah ku dinga ci a ɓoye. Ku kuma musulmi, me yasa ba ku azumi? Wallahi malam dai abin ne sai a hankali shedan, to ku yi alkawari kun tuba ba za ku sake ba. Sannan ku zauna a nan sai an sha ruwa. Ku ƙarasa azumin da ba ku yi ba, sannan mu kawo muku abincin shan ruwa. Haka aka zauna da su suka ƙarasa, aka je ku yi ta istighfari. Rana ta faɗi a kawo muku abinci ku ci, sannan kuma ku yi sallah magariba da mu, sannan ku tashi ku tafi, kar ku sake. Aka yarjejeniya da su, ba sake ba, aka sallame su. To kaga amma su jaridu da suka tashi na kudu, saɓanin abin da BBC ta faɗa. BBC abin da suka ce, an samu waɗannan musulmin da ba sa azumi, hukumar Hizba ta ja musu kunne. Amma su sai suka buga cewa wai ana takura ma waɗanda ba musulmi ba akan wai sai sun yi azumi. Wa ya faɗi haka? Ya za ka ce da baka sallah mu ce ya azumi? So kaga wannan kafafen tasirin kafafen yaɗa labarai idan ba sa hannunmu za su yi amfani da su a yaƙe mu ko da mun yi daidai. Wannan kuma kai ƙwararren ɗan jarida ne, ka san yadda ake tahsinul qabih da qabihil hasan. A mai da mummuna kyakkyawa, a mai da kyakkyawa mummuna.
A juya shi.
A juya shi.
To malam, abin da ya faru kwanan nan, wasu suna kallon kamar ƙaimi ne da Hizba ta ci gaba da ƙoƙarinta na tsarkake al'umma bisa ga tsarin da aka bata na doka na yin aiki. Kamar ma ƙarin ƙaimi ne ko a garin ku. Wasu kuma suna cewa a'a, linzami aka ja muku, ko ba komai za ku ɗan saduda ku rage kai hari, ko kuma fasalin harin a canja shi, tsunguma a jefa mota, watakila ku canja tsarin. Malam, me aka tsaya bayan wannan abu ya faru?
To abin da muka fahimta shine mun samu ƙarfin gwiwa tabbas. Don abin da ya faru ɗin yanzu ya ƙara Hizba daraja ne. Ita ma kanta gwamnatin ya ƙara mata daraja. Don da an bar yadda bayanan suka fito da yadda aka ba gwamna su da yadda aka yi su, da sun tafi a haka, to da abubuwan gabaki ɗaya Hizba yanzu muka wuce ma jifa mu za a dinga yi. Muna ta samun zagi da cin mutunci daga fasikai da fajirai waɗanda ba sa son daɗin aikin da ake, tare da duk wani usulubi da kashina na kyautata mun yi. Amma ga duk ba a tura waɗannan ba. Na kira 'yan fim, mun zauna mun yi tattauna, an yi dialogue, an yi hira, an ɗau hoto, an yi komai. Duk kowa ya ga wannan.
Ana tare.
Ana tare. Ko muka ba su shawarwari, ba fim muka ce a daina ba. Amma abin da muke so, wannan verbal sex da ake kalmomin batsa ake faɗa, su muke so a kiyaye.
kiyaye.
Na ce da muna kallon fim mu da iyayenmu ana lokacin ana yin su ƙaƙur abin nan ɗan hakin da karena, irin su tururuwa, irin su abin nan, ga su nan dai, su Kasimu Yero da su Ba'are. Duk fina-finai da zaka ga cewa an fi mai da hankali wajen abubuwan dariya da raha da sauransu. Amma ba a nuna an yi wa mace rafi, ba a nuna mace ta ɗau wuƙa ta caka namiji, ba a nuna a gado an rungumi juna an kwanta, Ko wani ya riƙe hannun wata.
Ko wani ya riƙe hannun wata.
Duk ba a nuna wannan a fim. Rawa ma ba a san namiji da rawa ba, a yin rawa a fim. To da aka zo aka ɗauko irin waɗannan tsari, sai zan ba al'adan Bahaushe ba ne kwata-kwata. Bahaushe ba a san shi da wani al'adan ba. Baya nuna ɗaki. Wani sai ya gama rayuwarsa ma bai shiga ɗakin babansa ya ga me ake yi ba. To wannan sai ya sa yanzu caka wuƙa da yayi yawa, sai muke tunani sai an caka wuƙa ake ɗauka a yi a fim, ko sai an gani a fim ake yi a waje, wanne ne yake koya daga wani? Yan fim ne Ƙananan yara.
Musamman ga ƙananan yara.
Abubuwa duk sun rikice. Muke gani ya kamata a tsarkake harkar fim ɗin nan, a kula da addini, a kula da al'ada, a kula da zamantakewa.
Suka yarda cewa lalle akwai kurakurai kuma ya kamata a zauna a gyara. Muka kira 'yan TikTok sama da miliyan 20 da suka yi rijista, suka samu wakilai. Kamfanin TikTok ya gaya mana wajen mutum miliyan 23 suka yi rijista a Najeriya. Muka gayyato wakilansu, aka zo aka zauna akan yadda za a gyara harkar fim ɗin, harkar TikTok ɗin nan, kuma sun yarda yaran nan cewa za su kawo hanyoyin da za mu yi musu, mu kira ƙwararru su zo su yi musu bita akan yadda ake amfani da TikTok wajen kasuwanci da wajen sana'a da wajen entertainment da sauran abubuwa dai da ba sai an yi batsa ba, kuma sun yarda da haka. Mun gama wannan shirye-shiryen sai kuma waɗannan abubuwan suka taso. Kaga yanzu ai an tauna aya, an tauna tsakuwa, me ake cewa, wani aka fara tauna ne, an tauna tsakuwa. Yanzu mu kanmu ba mu san ƙimar Hizba ta kai yadda ta faru yanzu ba. Mun ɗauka iya mu ne da wasu 'yan mutane a Kano, ba mu ɗauka cewa Hizba tana da tasirin da duk Najeriya za a tsoma baki a cikin maganarta ba. Ba mu ɗauka Hizba ta kai tasirin da za a ce fada shugaban ƙasa ta sa baki, gwamnoni sun sa baki, sarakuna sun sa baki, 'yan kasuwa sun sa baki, attajirai, manyan 'yan boko, wanda ba ka zato, wallahi wanda ba ka zato, abin mamaki, sai da suka sa baki suka ce sun san amfanin Hizba, ya haƙuri, kada a yi fushi.
To malam, mu dubi wannan magana. Sarƙaƙƙiyar da ke cikin harkar zamani, za ku kirawo wayannan yara waɗanda suka tantirantar da rayuwarsu, kullum kuna cikin nasiha, tunda ba tashi ake farko ma kai mutum kotu ba, sai ma an ɗora shi hanyar nasiha da cewa ya kiyaye, ya kula da kaza da kaza, mutum he ya muku alƙawari ma ya tafi, gobe sai sake jinsa. To alaƙar ku da waɗannan hukumomi na ƙungiyoyin da suke waɗannan abubuwa da TikTok da waye da sauransu, abu ne da ya shafi duniya ko ya shafi ƙasa baki ɗaya. Nan Kano in ka takura mutum ya ce ya tafi Lagos, saboda Lagos ba mai iya hana shi taɓargazarsa. Wani ma ya ce zai fita daga ƙasar. Ga Hizba, ga TikTok, ga duk waɗannan kafofi, ga dokokin ka da a kula da kaza, ga wancan tsari, ga shi Kano ba ta son haka. Me mafita kenan? Tunda ba za ka iya hana a yi abin daga Lagos a harbo mana shi ba.
Wato Allah ya taimake mu shine su kamfanin TikTok ɗin sun mana alkawari cewa duk wanda yake yin abin da ya karya doka. Ashe akwai rules da regulation ma da ake ba mutum kafin ya buɗe TikTok. Cewa ba za ka yi abin da ya ci karo da addini ko ka soki wata ƙabila ko ka soki wani addini ko kuma ka tada rigima ta hanyar tsokana ba. Abin da aka yarda shi sa suka ce mana 10 second to 10 minutes suke bayarwa kaɗai saboda a yi zumunta. Kuma ƙasar China, wanda daga nan aka fara TikTok ɗin nan, sun hana. America mun ga sun gayyaci shugaban TikTok ɗin nan a majalisa ta Senate, sun ja kunnensa cewa ana yi ma ƙananan yara waɗanda ba su kai shekaru kaza ba rijista, kuma an hana su zuwa makaranta, sun yi asara da yawa, sun yi asarar karatu da ilimi, kuma sun lalata ƙwaƙwalen mutane. Ina da bidiyon duk zaman da aka yi da 'yan TikTok da 'yan YY.
Su Amurka, malam, kamar yadda na sani lokacin da je can, hatta labarai namu nan ba kowace kafar yaɗa labarai ake nuna abin da take faɗa a cikin Amurka.
A cikin Amurka ba, eh.
Saboda haka CNN akwai local
CNN wacce iya 'yan ƙasa za su gani.
wadda Iyayen ƙasa suke gani. Amma duk wata taɓargaza ta duniya da ake yi a kan yaɗa labarai ba a gani a cikin gidan Amurka. Saboda shi ba Amurka a cikin gida kurma ne, bai san ma me duniya take ciki ba. To ni abin da nake gani, Hizba dai me mafitarta ga wannan sarƙaƙiya da ke ciki?
Mafita ai abu biyu ne ko abu uku ne. Abu na farko, kaga ai mun samu haɗin kai daga su TikTok, wanda ma sun gayyace mu za mu je Singapore mu zauna da su, saboda sun fahimci cewa abin da Hizba take yi gyara ne. Kuma su kansu ɓata sunan TikTok ne a ce ma ɗan TikTok a ce a abin nan. Su sun fitar da shi ba don ya lalata addini ko ya kawo rigima ba. Sun fitar ne don Yawwa.
Daga shi na cikin sharaɗin su.
Saboda haka sun ce yanzu duk wanda ya karya doka, in dai a Najeriya yake, in dai a ko ina yake, ko musulmi ne a wannan yankin, in muka kai ƙararsa muka ba da hujjoji, za su iya toshe shi. Suka ce ai ku ta rigima da su a kotu ma ba daidai ba ne, mu za mu iya toshewa daga nan. In kuka kawo mana mutum yana karya doka, za mu toshe kawai, ko ma a ina yake, ba sai a Najeriya, ko a ina yake a duniya, in dai kuka kawo hujjoji. Suka ce sannan ma ko ba a kawo hujjoji ba, idan mutum dubu kaza suka yi kuka da mutum, za mu toshe. Kamar yanzu misali sai mutum ya sa hoto na a TikTok ba tare da ya nemi izini na ba, wannan zai iya sa a toshe in na yi ƙararsa. So mu kanmu da muke amfani da 'yan TikTok ɗin ba su san ka'idar da aka sa musu a TikTok ɗin ta sha da yawa za a iya rufe shafinsu ba.
Yanzu sai na ɗauki muryarka na sa a shafi na TikTok ba izinin ka, ko na sa hoton ka ya fito.
Shi ma laifi.
In kai ɗauki wannan ka aika kamfanin TikTok cewa wannan ya saka hoto na a shafinsa ba tare da ya nemi izini na ba. Sai a tuntuɓe shi, wannan hoton da ka sa ina izinin da mai hoton nan ya baka? Ko kuma aka ji muryata a shafinsa, shi so ake shi kaɗai yayi bayaninsa ba tare da ya kawo magana wani ko ya kama sunan wani ba. Kamar yadda kullum zaka gabatar da shirinka akan ce shashi na kaza ne, na nawa ne ma?
Ya ba mu doka na 39.
Kaga wannan a bakin ka ma ni na fara jin sa. Cewa kullum zaka doki mutane sai ka ce shashi na talatin da tara ya ba mu kariya cewa mu faɗi albarkacin bakin mu.
Ya ba mu kariya.
To ka gani, to mu ma dokoki ne. So yanzu abu uku muke neman haɗin kai. Na farko, gwamnati da ta samu aiki. Kasu kware mana baya. Muna aiki don gwamnati ta yi nasara, ta ba mu uzuri in akwai gyara ko akwai wani kuskure.
Ta ba ku uzuri aikin ku ga yadda yake.
Duk law enforcement a duniya, duk law enforcement akwai kuskure. Duk law enforcement.
To malam, mun lura da wani abu da.
Yawwa.
Abin da ya faru kwanan nan. Akwai maslaha ta ofis, ta ɗaki, mutum da mutum. Ba magana kawai kai tsaye a cikin taro duniya ta ji ba.
Sosai.
Domin wannan kuskuren ya faru ga kai, ga ɗaya ɓangaren. Kai ma daga inda kake nan take ka ce gashi gashi ka sallama. Can kuma su a bainan mutane suka ce gashi gashi, daga ƙarshe kuma da gano kuskure aka yi, aka samu daidaito.
Sosai. To kaga wannan ai ya zama darasi yanzu.
Ta yaya?
Cewa duk abin da ya shafi Hizba, tunda an naɗa mu, ni daga gidan malamai nake. Shehi Mai Hula daga gidan malamai yake. Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar daga gidan malamai yake. Dr. Hadiza yar Sagir Suleiman daga gidan malamai take. Dukkanmu da aka sa nan kowa daga gidan ilimi yake, kuma shi ma ɗalibin ilimi ne. To kaga an sa waɗannan, kamata duk abin da aka gani ɗan Hizba yayi na kuskure a tuntuɓe mu mu. Ya aka yi aka yi haka. Tunda za a yi ta samun kuskuren nan ba ƙarewa za a police, a 'yan sanda, ko kai da kake jagorantar gidan talabijin nan zaka ga wancan can ya kamata ya murɗa, ya murɗa maka can, can ya kamata ya kaza. To gyaran cikin gida wannan dama za a yi ta yin sa har abada, ba za a daina samun kuskure ba. Amma in mutum ya kuskure sai a ja shi gida ya mafaɗa, ka sake, ka sake, sake kaza. Amma lokacin da yake faɗa da wani, wancan yana zagin sa, kuma sai ya ji daga cikin gidansa ma kuma an zage shi. Kaga ana abu yana faruwa, sai kawai wasu 'yan daudu suka kai hari ofishin Hizba a Rijiyar Lemo, suka faffasa ofishin. To suna kamar yanzu Hizba ta riga ta karye. To wannan abu da ya faru duka kowanne guda biyun da kaga tunda Allah ya sa an daidaita, amma ya zama darasi gare mu, ta janibin gwamnati ma ya zama darasi gare su. To in abu irin wannan ya taso, to mu je mu haɗu a ɗaki, mu zauna mu ga ya za mu inganta Hizban nan. Kuma Hizban nan ai abin da ke jawo kullum ka zo kake yin gyara shine kore 'yan Hizba da ake saboda siyasa. Sai mutum ya ƙware, ya ƙware, ya ƙware, ya iya aikin. Tun yana kuskuren har ya goge ya koma daidai. Sai a zo a ce ai ba ɗan fati ba ne ko ba ɗan, sai a kore shi.
Saboda siyasa.
Sai a kawo sabo. To wannan sabon da aka kawo fa, kafin ya koyi aikin kuma gwamnatin ta ƙare.
Ya goge, An yi asara.
An yi asara. So waɗannan abubuwan muke ta ƙoƙari mai girma gwamna da sauran gwamnoni za su zo a bayansa cewa 'yan Hizba a daina korar ɗan Hizba saboda ra'ayin siyasa. Ko ma wacce yi, tunda dama ba za ka iya haɗa mutane 10,000.
Tunda ba siyasa ake a gurin ba.
Yawwa, ba siyasa ake a gurin ba. Siyasa ra'ayi ne na waje, amma a gidan in suka zo aikin ba sa nuna bambanci. Aikin suke tsakaninsu da Allah. Amma ra'ayi ne wannan, wani kowa wani babansa ne fa ya fito a waccan fatin, wani wansa ne, wani ƙaninsa ne, wani abokinsa ne, wani masoyinsa ne, wani ya kyautata masa ne. Kamar yadda kai ma wasu ka kyautata musu sun yi ka, ba za ka ce kuma ba za su yi wani ba, ra'ayi ne. Amma da an kayi nasara sai ka ce duk wanda ya yi ni da wanda bai yi ni ba duk na yafe musu, yanzu a zo a tafi aiki. To wanda bai karɓi yafiyan nan ba za ka ga yana yi wa aikin zagon ƙasa.
To
To wannan an san ba aikin yake so ya yi ba, so yake lalata aikin saboda ba a lokacin wanda yake so ake yi ba. Kaga wannan sai a cire shi saboda baya son aikin.
Malam Aminu Daurawa yana cikin malaman Kano da suka keto zango da yawa.
Na'am.
Can an ci ga yadda aka ɗan samu rabuwar layi, can an ci ga yadda aka samu rabuwar layi. Wannan ya bani wata dama. Malaman Kano akwai waɗanda suna cikin rukunin wanda za a ce a suna tare da gwamnati kaza ko jam'iyya kaza ko abu kaza. Kuma a ƙarshe sai sun gamu da matsala ta mu'amala tsakaninsu da kowace gwamnati, ko kuma an yi wata sabuwa samu wata matsala. Malam, me mafita ga wannan hali da ku malamai kuke ciki, mafi yawanci kuma akan ƙoƙarin faɗakarwa ne kuke faɗa wannan matsala?
To wannan shine abin da mu ma kanmu malaman muke so mu zauna mu nemo amsarsa. Domin ita siyasar nan harka ce ta rayuwa, kuma ba nassi ne na Ƙur'ani ba da za ka ce wanda ya saɓa masa ya yi laifi. Ra'ayi ne, fahimta ce.
Idan ka ce duk sai ka tattara malamai akan ra'ayi guda ko akan fahimta guda, to sauran al'umma ɗin ya za ka yi su kuma ka tattara su akan ra'ayi guda, akan fahimta guda? Kamar yadda na gaya maka, mafi yawa siyasa za ka ga kusanci ne da ra'ayi da fahimtar juna yake so kai wannan. Yanzu wani shi duk yadda za ka yi Malam Ibrahim Shekarau yake, wani duk yadda za ka yi Ganduje yake, wani duk yadda za ka yi Kwankwaso yake. Kuma da zai gaya maka hujjar da ta sa yake yin Kwankwaso, za ka gamsu. In ya gaya maka hujjar da ta sa yake yin Ganduje, za ka gamsu. In ya gaya maka hujjar da ta sa yake yin Malam Ibrahim Shekarau, za ka gamsu. Haka wanda baya yi, in ya gaya maka hujjar da ta sa ya bar Malam Ibrahim Shekarau ko ya bar Kwankwaso ko ya bar Ganduje, za ka gamsu. Saboda siyasa ba nasi ba ne da za a ce ƙwaya ɗaya ne, Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Ijtihadi ne da fahimta. Wataƙila kuma taran da maslaha ta duniya ko maslaha ta addini ko kusanci ko amfani na kusa ko amfani na nesa. To ko wannan wani duk yadda kace ya zo nan ba zai zo. Saboda haka abin da ya kamata shine a janye cin mutunci. Kullum abin da nake faɗa, ba za ka iya hana mutane ra'ayi daban-daban ba. Kuma dama an yi abin ne daban-daban domin ra'ayin ya zama daban-daban. Amma abin da nake so malamai, kullum ina faɗa, mu daina cin mutuncin juna. Ba za ka taɓa ji na zagi wani malami ba duk ko sau ɗaya a tsawon shi saboda mun bambanta ra'ayi da shi. Ba za ka taɓa ji na ci mutuncin wani ɗan siyasa saboda ra'ayi ba. Abin da ya kamata kawai, sai in wani matsala ta taso ta addini, wataƙila ka ga mun ɗan samu matsala a wasu lokuta, za ka ga kuma wani ra'ayi ne shi ma za ka faɗa naka, sai zama cewa ko bai kamata ka faɗe shi, sai ya zama matsala. To ka ga mu yafe wa juna, mu ko da muna da bambance-bambancen ra'ayi, amma kada mu yi amfani da wannan wajen cin mutuncin juna da zagin juna da ɓata wa juna suna.
To Malam, za mu so mu ji an yi tinja-tinja iri-iri. Gashi an ganta, ga kuma inda aka tsinci kai. Me Malam Daurawa yake nema a wurin mutanen Kano domin amfanin nasarar Hisba, wadda kuma amfani ne ga kowa in ta ci nasara, addinin kuma lami lafiya, kowa zai rabu da Allah wajen gabatarwa?
Ai an samu ma, shine goyon baya. Yanzu duk inda 'yan Hisba suka shiga a Kano, za ga mutane kabbara suke, addu'a suke yi. Da ba su gamsu ba, jifa mu za su dinga. Ko an gama a dinga cewa kasin gasu nan kaza, amma ya nuna jama'a sun karɓa. Kuma ko kai kanka wannan abin da ya faru, ai ka ga yadda jama'ar Kano gabaki ɗaya suka zama tare da Hisba. Ka duba mutanen Najeriya suka tare da Hisba. Wanda ba mu taɓa zaton haka, mun ɗauka mu ma abin zai dawo kan mace kan Hisban nan dama ƙara ma da aka yi haka kaza kaza. Amma sai jama'a suka ta cewa dan Allah ya haƙuri a daidaita, dan Allah ya wa gwamna waya, a yi mana waya, a yi wa gwamna waya, a yi mana waya. Shi kansa yanzu ya gane zurfin yadda jama'a suka karɓi hukumar Hisba. Mu ma kan mun ƙara ƙara zurfin cewa jama'a suna son Hisban nan, kuma abin da Hisba take ba ta takura musulmi. Yana tana takura jama'ar Kano, ko dokokin da take bi ko umarnin da take yi ko hannun da take yi yana damun jama'a. To da daga jama'a za mu fara ganin ƙalubale cewa ana jifan mu ko ana kai mana hari ko ana ƙyaman mu, ko muka zo guri a dinga mana ihu ko ana jifan mu. Amma duk da muka sai ga ana kabbara, ana so a gaisa da mu. Kaga wannan alama ce ta jama'ar Kano sun gamsu da hukumar Hisba.
To akwai wani abu kamar faɗakarwa. Yawanci wannan operation da kuke a waje shi ke haɗa ku da mutane.
Dama kuma shine aikin.
Amma a cikin gida kuma kuna ayyuka na mu'amala, warware rigingimu, harka aure, sai ta ɓaci ake zuwa kotu.
Sosai.
Hisba ba ta da wata hanya da lalle za ta riƙa sanar da mutane aikin da take cikin gida ma tukuna, kafin sai kun kai operation an samu matsala a saka a gaba?
To wannan shine gaskiya abin da mu ma muke ta ganin cewa sai mun sake tattaunawa da kwamishinoni guda biyu. Su ba mu ɓangaren information, su ba mutane masu ƙwari waɗanda za su dinga fitar da ayyukan Hisba yadda yake jama'a su fahimta, da kuma ƙwararrun lauyoyi waɗanda za su dinga ba mu shawara don ba za a dinga samun karya doka ba, ko kafin mu yi operation ko bayan mun yi ko bayan mun samu kuskure ko an kai mu kotu ko za mu kai kotu, ya zama muna da ƙwararrun lauyoyi da Attorney General ya ba wa hukumar Hisba wanda za su dinga taimaka mana wajen kiyaye doka. Sannan kuma wannan abubuwa guda biyu da muka ce gwamna ya yi, muna ƙara nanata, muna ƙara roƙonsa, shine Hisba Training School. Duk abin da ka ɗauko ma'aikata masu yawa haka, idan baka ta musu training, baka koyar da su, so muke yanzu mun gayyaci manyan malamai daga Jami'an Bayero akan su je su yi mana syllabus da kuma abin nan na yadda za a koyar da aikin Hisba aikace. Muna so a dinga certificate da diploma da NCE har digiri har PhD ma akan aikin Hisba. Kaga duk ma'aikatan nan masu tsaro suna da training school.
Don ba mu da training school, ba yadda za mu yi ma'aikatanmu su dinga samun gogewa da ƙwarewa akan aiki da sanin makama aikin ko da yaushe. Suna da kishin addini, suna son addini, kuma kowa yana da ƙwarewa a ma'aikatarsa da inda yake aiki. Amma 'yan kwasa-kwasai da muke yi na kwana 2, kwana 3, bita na sati ba zai ba da ƙwarewar da muke buƙata ba. So muna kira ga mai girma gwamna akan wannan file da muka kai na Hisba Training School, a yi ƙoƙari a yi mana makaranta na koyar da aikin Hisba, wanda sauran jihohi ma sun ce za su dinga zuwa. Kaga kuɗin shiga ma za a samu. Sauran jihohi za su dinga zuwa suna. Sannan ɓangaren legal department da kuma ICT department, waɗannan ɓangaren guda biyu, wanda yanzu haka na yi magana da DG na NITDA kan cewa za su zo da gwamnatin tarayya za su yi mana ICT department, za su zuba mana kwamfutoci yadda za mu dinga tattare bayananmu da information ɗinmu. Kuma yanzu haka akwai, kamar yanzu wannan gidan rediyon kuka ba mu filin awa 1 misali duk sati, kuka ce Hisba ta zo ta dinga gabatar da ayyukan da take yi, za mu dinga tura jami'anmu mata da maza, kowace department, masu sulhun aure, masu sulhun makota. Kai, wani abu ma da zai baka sha'awa, har ajiyan kuɗi yanzu ake kawo Hisba.
Saboda amana.
Saboda mutum yana son zai biya kuɗin haya ko zai aurar da yarsa ko kuma matarsa tana da ciki kafin ta haihu, sai ce da Allah zai dinga kawo 5,000 5,000 sati a dinga aje masa. Kuma dan Allah ko me ya zo, ko wace magiya ya ka a bashi har sai lokacin da aka alkawari da shi ya cika. Sannan kaga akwai wani Ibo da ya zo ya ta kai wani kotu, suka yi ta rigima akan kuɗin sa ya ki fitowa, sai wani ya ce maka ka kashi Hisba. A nan kasuwar Kwari ne, sai kashi Hisba. Ibo ya zo ya ce yana so ya ga kwamanda. Muka ce me ya faru? Ya ce akwai wani ɗan kasuwa ya cinye ma kuɗi ana kaza kaza kaza. Muka kira shi, ka san shi? Eh. Hulɗa ta haɗa ku? Eh. Me ya faru? Ce akwai kuɗinsa ne. To ka bashi kuɗinsa mana. Ya ce yanzu kaga shi baƙo ne, kai ɗan gari. Shi Kirista ne, kai musulmi. Shi Inyamuri ne, kai Bahaushe. Yanzu dan Allah idan ya koma garinsu me zai ce? Zai ce Hausawa, zai ce musulmi, zai ce 'yan kasuwa, zai ce sun cuce shi. Duk ka ɓata mana suna. Haka Alhaji, don Allah ka bashi kuɗinsa. Ya ce to da Allah ya masa afuwa, zai kawo wa uku. Muka ce to shikenan, nawa zaka kawo farko? Rubuta. Nawa zaka kawo na biyu? Rubuta, sa date da kanka.
Da lokaci.
Ya sa date, ya sa lokaci, ya faɗi abin da zai kawo. Aka kawo farko, aka kinya Inyamuri ce a bari su cika. Ya kawo ta biyu, kawo ta uku, aka kira shi aka miƙa masa kuɗi, ƙirga. Ya ƙirga, sun cika, eh. Yanzu shikenan ba wani magana tsakaninku. Aka ce to rubuta. Ka rubuta ka ce ka karɓi kuɗinka, ka sa amount in figure kuma ka sa in number. Ya rubuta. Aka ce to shikenan, kai kuma rubuta ka bashi. Shikenan, hulɗa ta tsaya daga nan. Sai ya ce ita Hisban nawa ne commission ɗinta? Ya ji daɗi, aka ce ai ba a karɓar kuɗi. Ya ce well done, well done Hisba. To kaga irin wannan baya shiga kafafen.
Shiga record.
Yanzu sakataren CAN, mun gayyato CAN, mun zo mun yi zama da su. Wanda ake ta gani, sakataren CAN da ya zo ya ce min, malam, akwai wani ɗan Hisba naku ɓangaren repatriation, muna so mu zo mu bashi award. Saboda duk sanda aka tsinci Kirista akan titi ko aka yi operation, yana kira mu ya zo ya ce mana ga ɓangaren ku an zo da su, ku zo ku karɓa, ku yi musu wa'azi da Bible cewa abin da suke ba daidai ba ne. Kuma ana gayyatar su zo su karɓe su, su sa hannu, su tambayi cocin su. Kuma ko auren da muka yi ai mun sa Kiristoci a ciki. Na ce su ma a ba su a zo. Kuma a wajen ma auren an faɗa cewa wane Kirista ya zo da Kirista, an saka su a cikin aure, an ba su kaza. Irin waɗannan ya kamata a ce jama'a suna ji irin waɗannan ɓangarori. Amma sai an yi operation, shi ma operation ɗin ya tafi successfully, ba za ka ji ba.
Ba ka ji ba.
Amma da an ɗan samu error ko kuskure ko rashin fahimta, shikenan sai ka ji duniya ta ɗauka ca, wanda ke nuna mana muna da rauni a ɓangaren media. So muna roƙon wannan gidan rediyo naku ya ba mu ko da awa 1 ne a sati, a ba mu filin Hisba da jama'a. Mu zo mu dinga fayyacewa, ana mana tambayoyi abin da ba fahimta ba game da Hisba, muna yin bayani, ƙalubalen da muke fuskanta, shawarwarin mutane, ƙorafin mutane, kuma mu dinga ji suka, yabo, daidai ba daidai ba, duk yana taimaka mana mu ƙara gyara aikinmu. So muna roƙo daga wannan gidan talabijin, Malam Suleiman Gama, sai a duba yiwuwar ba mu awa 1 a sati.
Talabijin ɗin ma tana hanya, amma yanzu rediyo a Moscow ne.
Talabijin yawa to Rediyon, a fara da rediyo yanzu, mu samu awa 1 a sati.
To alhamdulillah, gabatar da wannan buƙata in Allah ya yarda.
Da za mu dinga zuwa muna yawa Muna zuwa muna baje ayyukan Hisba, kuma ana ba mu layi, mutane suna bugo waya suna mana tambayoyi.
Suna tambaya.
Kuma za mu dinga turo ɓangaren mata da ɓangaren maza, ɓangarori daban-daban.
Ga Hisba ta zama gidan amana, wanda ba zai iya ajiya ma sai ya kawo ajiya fiye da banki.
Yana ajiya a gidan Hisba. Fiye da banki. To kaga wannan abu ne mai kyau.
To malam, yau gashi ka zo gidan rediyon Ammasco. A matsayinka na malami da kai hulɗa da kafofin yaɗa labarai iri-iri. Yanzu mu gashi mun zo tsaka mai wuya lokacin da kasuwar rediyon ta cika, wace shawara za a ba mu, wace nasiha kuma za a yi mana?
Yo, ai shawarar tana wurinka yanzu. Kai ai ganinka a nan ma ni kaɗai ya kwantar min da hankali. Na farko kana da ƙwarewa, kana da gogewa, kusan duk gidan rediyon da aka kafa a Kano da sa hannunka a ciki.
Ka san kai ka fito da program ɗin Kowane Gauta, yanzu duk an ɗauka a gidajen rediyon nan da usulubi daban-daban, amma dai naka ne na farko. Da shi ne duk ake ta canza masa usulubi na siyasa kenan. Na ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da addini da sauransu, wanda kuka tsara da su Umar Dutse da su Umar Tudun Wada da su Zanurain, duk sun rasu. Kai kaɗai ka rage yanzu.
Na rage. Allah
Kaga to waɗannan abubuwan da kuka tsaro, kaga yanzu an ɗora ka, kaga duk irin wannan tsare-tsaren zaka ƙara fito da sababbi. Me ake a can ba a yi a nan, me ake a can ba a yi a nan, me za a inganta? Dan duk wanda ya zo a ƙarshe ya fi more waɗanda suka zo, dan zai kalli nasu, ya ɗebi irin nasu fasahar, kuma ya ƙara wata sabuwar fasaha da babu a wannan. Kuma dama Kano in ka ɗau abu huɗu, to ka gama da mutanen Kano. Na farko, ka bunƙasa musu kasuwanci, bunƙasa kasuwanci da noma da kiwo da kasuwanci, da a ba 'yan kasuwa dama.
Ɗaya daga cikin manufar gidan Ammasco kuma shine dama girmamawa jama'a sana'a su zama masu dogaro da kai.
Yawwa, to kaga sana'a, kasuwanci shine abu na farko. Abu na biyu, addini. A bunƙasa al'amuran addini na mata, na yara, a fito da abubuwa na yadda za a ƙarfafa masu yanzu masu hadda Ƙur'ani, masu karatun addini, masu baiwa, 'yan baiwa, a fito da tsare-tsare da za a ƙara bunƙasa baiwarsu da karatunsu da iliminsu, da fito da wata gasa ma da za a dinga ba da kyaututtuka ga waɗanda suka zo na ɗaya, ko a tambayoyin addini ko a tambayoyin zamani. Bunƙasa harkar sarauta da ayyukan al'adunmu masu kyau, wannan yana cin abin da yake shi ma, da bunƙasa harkar mulki da harkar zamantakewa da fahimtar juna tsakanin jama'a, sulhu da maslaha da fahimtar juna. Zamani ya zo yanzu, duniya ta zama faranti guda, komai yana gabanka. To ya za ka yi an samu cakuɗewar addinai, cakuɗewar al'adu, cakuɗewar jama'a, cakuɗewar tunani? To ya mutum zai iya rayuwa a wannan duniya a wannan zamani ya fita lafiya? Kaga waɗannan sababbin aka fito da su, to zai ƙara bunƙasa gidan rediyo. Ko da sun kai 1000, to sai kaga wannan yana cikin wanda mutane za su mai da hankali a kai.
Muna godiya ƙwarai da gaske malam, muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.